Amma sun juya, sun canza. Shiru kuma a kansu baya halatta, wajibi ne a yi bayani a kansu. Na ta magana kan malaman Kano, Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Ali Umar, har Malam Abdulwahab da sauran yara da suke tasowa ƙarƙashinsu. Na yi magana kan Dr. Mansur da ire-irensu. To wataƙila cikin Izala ban taɓa magana kan wasu a fili a haɗuwa irin wannan ba, sai jefi-jefi. To amma yau zan kasa abin a faifai. ‘Yan uwa, kowa ya gani, kowa ya ji lokacin da Isyaku Rabi'u ya rasu, wanda shine khalifar Ibrahim Inyas a Najeriya. Ya tallata shirka, ya tallata kafirci, ya kuma yaɗa ɗariƙar Tijjaniya da zarafin da yake da shi da wadatar da yake da ita. Isyaku Rabi'u ya faɗi ya mutu. Shugaba Abdullahi Balalau ya fito ya ta'aziyya, ya ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya yalwata kabarin shi. Shugaba na Izalar Kaduna, Abdullahi Balalau, ku ji wannan daga bakina, ya ce Allah ya ji kan Isyaku Rabi'u, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sanyaya mashi, Allah ya yalwata kabarin shi. Wanda shugaban Jibwis na Najeriya shi ya yada wannan ta'aziyya ta shugaba Balalau. Nan take na daga waya na kira shi, na ce, ka san waye Isyaku Rabi'u? Ya ce, eh, ƙwarai malam. Wa ya sa kai wannan gaisuwa da sunan Balalau? Ya ce shugaba Balalau. Na daga waya na kira shugaba Balalau, yana Makka, ma ma yana Makkan ba. Ya ce, Allah gafarta malam, gane zan shiga harami yanzu, an tada sallah, ka bari in na fito za mu yi magana. Ya fito, na kira, bai daga waya ba. Na kira Malam Ibrahim Jalo, shugaban majalisar malamai ta Izala. Allah gafarta malam, ya aka yi wannan shugaban Izala ɗan ɗariƙa ya mutu ya ce Allah ji ƙanshi, ya gafarta mashi, ya yalwata kabarin shi, wannan daidai ne? Ya ce, Allah gafarta malam, ai mutum ne mai sassabci, mutum ne mai sanyin ɗabi'a, mutum ne wanda bai da zafin ɗariƙanci, ba kamar Ɗahiru Bauchi yake ba. Da aka tun muna Madina, Sheikh Abdullah Zarban yake ba mu umarni da cewa mu bi shi sannu a hankali, watakila Allah zai shirye shi. Yanzu da ya mutu, Allah ya shirye shi ne? Tambaya ku nake. Ya ce kuma wai ya ba da 'ya'yansa sun je Madina sun yi karatu, kuma ni na san su, na gan su kuma a Madina sun yi karatu tun daga ɓangaren luga, Shu'uba suka fara a Madina. Wai wannan yasa suke ganin su bi shi a hankali. Haka muka yi da Ibrahim Jalo. Na sake buga ma Malam Yakubu Musa Kafancan Katsina, shi ba nuna masa wani abin ba daidai ba ne. To kaga duk da ya kamata mu yi, mun yi. Kuma wannan magana ban taɓa fito da ita ba a majali irin wannan sai yau. Saboda Allah, wannan ba sanyi ba ne da kuma rosa da'awar sunna ma gaba ɗai. Abu na biyu, na yi huɗuba, na kawo asar cikin huɗubar cewa salaf suna murna da mutuwar ɗan bidi'a. Sai ga Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir, sannan wannan ɗan Baucin nan da Sina, Dr. Masu Sokoto, suna da wani group, suka dinga wautar da ni a cikin group ɗin cewa ina aza ayoyi ba muhallinsu ba, ina kama sunayen malamai ba daidai ba, ina kuskure, ina kuskure. Allah ya samu ga abin da suka faɗa a majamu'ar, aka kuma ɗauko aka turo mani na kuma karanta. Saboda Allah, mutumin da zai kawo ruwayoyi daga salaf tare da ambaton sunayen littattafai da sunaye cewa suna farin ciki da mutuwar ɗan bidi'a, kuma a cewa wannan shine abin kushe ma wanda ya ce Allah ya ji ɗan bidi'a, ba a kushe masa ba. Abu na biyu, ‘yan uwa, a February na wannan shekara shugaba Abdullahi Balalau ya yi huɗuba Abuja.
A cikin hudubar yake kiran gwamnatin tarayya cewa a saki Zakzaki in dai ba wani abu da ya yi ba wanda ya saba ma constitution din Najeriya. To a ce shugaba na Izala Abdullahi Bala Lau a Abuja, babban birnin tarayya, ya fito yana gaya ma duniya a saki Zakzaky. Kenan duk zagin da Zakzaky yake ma sahabban Annabi ba shine gaban Zakzaky ba, ba shine gaban Bala Lau ba. In dai ba wani abu ya yi ba wanda ya saba constitution din Najeriya, to a sake shi. Kun ji wannan? Abu na gaba, ƙungiyar Izala ta kirawo taro na ƙasa baki ɗaya a Abuja ƙarƙashin jagorancin shugaban Rabida Abdul Muhsin. Babu wanda ba a gaita wannan taron mu da sunan Izala. An gayyaci Kiristoci, Kiristoci Izala ta gayyace su a taron Abuja. An gayyaci 'yan ɗariƙar Tijjaniya, an gayyaci 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, an gayyaci 'yan Ikhwan Sururiya, duk an gayyace su. Hasali ma waɗanda suka gabatar da takaddu da harshen Larabci a wannan taron 'yan Sururiya ne. Wanda suka gabatar takarda da Turanci 'yan Sururiya ne. Na yi bakin cikin wannan taro. Ana gama taron na kira Malam Yakubu Musa Kafancan Katsina. Na ce, Allah gafarta malam, muna da gaisawa. Ya ce mani, malam, me yasa ba mu ganka taron mu na Abuja ba? Na ce, Allah tsare ni in je taron ku na Abuja, taron da kuke haɗe haɗe a cikin shi. Ya ce, a'udhu billahi malam, me ke faruwa ne? Muka dinga tattauna da Malam Yakubu Musa kan wannan matsala, na masa inkari. Ƙarshe na tashi daga nan Gusau, na biya Huntuwa, na ɗauki Malam Adam Ismail, muka je Katsina, muka zama Malam Yakubu Musa a gidan shi, muka tattauna da shi kan wannan matsala. Wallahi bai iya kare ƙungiyar Izala ba akan wannan taron. Ƙarshe ce mani yayi, ni malami shugaba ne na wannan taro, kuma muna nan muna rubuta rahoto akan wannan taron. Bi idinillahi zan kai kukanka ko matsalarka ko wannan magana taka, zan kai ta ƙungiyar Izala. Har yanzu wani bai sake tuntuɓa ta ba, yau shekara 2 ko shekara 3. Rochas, abu na huɗu ko na biyar, Rochas, kun san waye Rochas? Shugaban ko kuma gwamnan, tsohon gwamnan Imo, kuma sanata mai ci yanzu, ya kai ma ƙungiyar Izala ta Bala Lau ziyara a Abuja. Malam Kabiru Gombe ya fito ya ce masa, mu alaƙar mu musulmi da Kiristoci tsohuwar alaƙa ce tun zamanin manzon Allah. Annabi na girmama Kiristoci, yana karrama su, yana mutunta su. Ana ƙara taron, Rochas ya ce, to wannan magana bai kamata a bata ɓoye ba, ya kamata Malam Kabiru Gombe ka fito ka faɗe ta kowa ya ji. Malam Kabiru ya fito ya faɗi wannan magana, yana jan hankalin musulmi akan son cewa akwai alaƙa tsakaninsu da Kiristoci, kuma alaƙa mai kyau. Ya ce ya tafi Rum, ƙasar Rum, ya je Vatican, ya je ya ga abubuwan da suke yi, ya yi waye, ya je ya bi Kirista da Kiristoci. A nan ma na ɗaga waya na kira Bala Lau, ala gafata malam, na ji abin da Kabiru Gombe ya yi. Shi ma ke gaya man sirrin cewa ai kaji Rochas ne ya kawo mana ziyara. Sai Malam Kabiru Gombe ya faɗi alaƙar da musulmi suke da ita da Kiristoci, shine ya nemi cewa maganar ya kamata a fito da ita fili. Na ce wallahi ya ci amana, ya caccanza ayoyi, ya fasara su ba daidai ba, ya kawo abin da bai tabbata ba duk a cikin wannan jawabi nashi. Ba abin da Bala Lau ya ce mani sai ya ce ai Qur'ani ma yana yaban Kiristoci. Na ce mishi, Bala Lau, na rantse da Allah, billahi alladhi la ilaha ghairu, ba inda Allah ya bi Kiristin Qur'ani. Ko da kai ku watse ko kai ku yarda da mu. Mutanen nan ba fa ilimi ne ya daga su ba, kungiyanci ne ya daga su, ba ilimi ya daga su ba, ba da ilimi suka karanta da al'umma ba, ba da ilimi suka gamsar da mutane suka yadda cewa shugabanni ba ne, har ka cika wata mulki. Ko da kai ku watse ko kai ku yarda da mu. Mutanen nan ba fa ilimi ne ya daga su ba, kungiyanci ne ya daga su, ba ilimi ya daga su ba, ba da ilimi suka karanta da al'umma ba, ba da ilimi suka gamsar da mutane suka yadda cewa shugabanni ba ne.
Harka ce ta mulki, sai mu zo mu yi shiru? Yau a ce kuma wanda ya fi kowa fice a cikin ƙungiyar Izala shi ne Kabiru, ko da kai ku watse, ko kai ku yarda da mu. Mutanen nan ba fa ilimi ne ya daga su ba, ƙungiyanci ne ya daga su, ba ilimi ya daga su ba. Ba da ilimi suka karanta da al'umma ba, ba da ilimi suka gamsar da mutane suka yadda cewa shugabanni ba ne. Harka ce ta mulki, sai mu zo mu yi shiru? Yau a ce kuma wanda ya fi kowa fice a cikin ƙungiyar Izala shi ne Kabiru Gombe, kuma ya fito har Kiristoci ma, ba wai ɗariƙu ba, Kiristoci ma, ka ce akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da su. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutunta su, ya girmama su, shi yasa sa aka hijira farko zuwa ƙasar Habasha. Tsakaninku da Allah, ga duk wanda ya karanta tarihi, ya karanta sira, zuwa Habasha alaƙa ce tsakanin Annabi da sarkin Habasha? Sannan dan zalunci da cin amana yake faɗin cewa sahabbai sun kira Najashi zuwa ga musulunci, Najashi ya musulunta. Yake faɗin wannan gaba ɗaya. Ya zo ayoyin Qur'ani ya mummurɗe su, ya nuna Kiristoci suna son musulmi, mu ma musulmi muna son. Na ta tun abin nan watan 10 2020 nake ta biyar Bala Lau akan ya haɗa da Kabiru Gombe don mu tattauna wannan matsala, tun da matsalar ta riga ta yaɗu, kowa ya ji ta, bai kamata a shiru kanta ba. Shugaba Bala Lau ya ƙi. Ƙarshe na ga dole ne in rubuta littafi in yi raddi kan wannan. Na rubuta littafi, na haɗa abubuwan da zan haɗa, na aje. Kusan wata 8 ba sake duba takardun ba. Rannan kwaram sai shugaban Izala na Gusau ko na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Na Allah Zurmi, ya aiko man da cewa za a yi wa'azi wannan masallaci, Kabiru Gombe zai zo yi wa'azi wannan masallaci. Na zuba ruwa ƙasa na sha, na ce to na samu damar da littafin nan in fito da shi kamin Kabiru Gombe ya zo. Na rubuta littafi, na sami suna Dasa'is a Sheikh Muhammad Kabiru Gombe alal Muslimin lida'awatihim ila taqribi ila wahdatil adyan. Kafin malam ya hito, cikin kwana 2 aka buga littafin. Malam Kabiru na ƙara wa'azi a nan, yana juyowa, ina nan tsaye, na miƙa mai littafin. Ya duba ya ga littafin. Na ce to da Allah in ka karanta littafin ka neme ni mu zauna. Har yau har Gombe na bi Kabiru Gombe, kuma aka dace yana Gomben, amma ƙi yadda mu haɗu akan wannan littafi. Ga malaman nan na Kano da wannan maja ta su ta 'yan ɗariƙu, wanda kuna ji Dr. Muslim har raddi ya mani kan wannan matsala, a ce kuma duk mu yi shiru kan wannan matsala. Sannan ji biyayya da nake yi in buga waya dan a bani dama in zo mu tattauna. Ta kuma shi kenan sai mu bawa wa'annan mutane aƙida da muka kawo a kanta shekaru aru aru, su zo rana tsaka su rusa wannan aƙida. Ji wannan jami'a da Izala take cewa so ta kafa, Jami'atu Salam. Ina ma da tambaya kan wai dan me ta zama Jami'atu Salam? Don wannan kalma ta assalam tana cikin kalmomi da ake amfani da su wajen neman haɗa kan musulmi da Kiristoci a duniya gaba ɗaya. To dan me Izala ta samu jami'a ta Jami'atu Salam? Dan me? Alhali masu kira zuwa ga haɗa kan addinai suna amfani da kalmar. Kuma Bala Lau ya fito ƙarara ya ce sun samu taimako don gina wannan jami'a, sannan kuma Kiristoci ma sun ba tasu gudunmawa. Me ma'ana faɗin wannan kalmar? Kagan ba wani abu ƙasa ba za a faɗi wannan. To wannan magana ana yin ta sai ga wannan ta zo ta bayyana. Yanzu nan magana da nake maku, an buɗe wata cibiya ta Kabiru Gombe, cibiyar haɗa kan addinai, Kabiru Gombe Center for Religious waye waye waye, tana nan. Duk na yi magana kanta a cikin wannan littafi. To ba wai maja da 'yan ɗariƙa ba, nan gaba wasu ahlus suna so su yi maja da Kiristoci. Aka zo aka karrama Kabiru Gombe da lakabin leadership, ta wasu Kiristoci, aka mutunta su, aka mutunta Kabiru Gombe tare da su. Aka gayyace su gwamnoni, suka ba Kabiru Gombe lambar girmamawa ta kira zuwa ga haɗa kan addinai. Shi yasa bana nan nake jin tafsir, na bi tafsirinsa tun daga farkon azumi har zuwa ranar 26, ina bibiya Kabiru Gombe dan in ji ko zai fara ya haɗa wannan aƙida ta kira zuwa ga haɗa kan addinai. Sai da kawai abin nake ji kullum sai ya ce yau wata, yau Ramadan, wata kaza, yau kwana kaza ga Ramadan, wanda ya daidai da kalanda yan mission. To ita mana sai sa mata alamar tambaya.
Dan Kabiru Gombe bai saba cewa kalanda yan mission ba. To dan me ba ne fara canza kalanda yan mission? Me manufa? Sannan ga sanin nan, ga su Bashir ɗin nan, ga su Mal Abdullah ɗin nan, abubuwan da suke a Kano. Shi kenan kuma sai mu yi shiru don gudun zagin ku, ko don gudun rashin amincewar ku, ko don gudun ku guje mana, ko ku kyamace mu, ko ku yi mu. Wannan ba shi ke gaban mu ba wallahi.
Mun sani wannan wallahi ƙwarai.
Son wannan aƙida da sahabbai suka rayu akan suka mutu akan ta, wallahi ya fi mana son uwaye da kakanni da 'ya'ya da kowa da komi. Sannan mutanen nan ba dole ba ne sai na kira Balala a waya na ce Allah gatu mala kaza ba daidai ba ne. Ba dole sai na kira ko Musa ba na ce kaza ba daidai ba. Dole sai na kira Bala wannan Jalo ba na ce kaza ba. Amma dan girmama ga wannan malamai, za mu yi bakin ciki a ce malamanmu na suna son koma baya. Sannan wasiyar Zarban za ta ci gaba, za ta zarce wasiyar Allah da wasiyar manzon Allah. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Sannan yanzu kwamitin da ke jagorantar samar da jami'ar Izala mai suna Assalam, shugaban kwamitin dan Buraza ne, ba Ahlus Sunna ba ne. Gashi na dan abin nan yana nan jami'ar Katsina. Wannan waye sunan shi? Jallo ko wane ne? Ha, Labdo. Labdo, Labdo ba dan Izala ba ne, bai taɓa zama dan Izala ba ko a ƙungiyance, balle sunna. Ficen shi da ya shi da rutun da ke kan Shi'a, kuma duk wanda ke rubutu kan Shi'a cikin 'yan Ikhwan, rubutu ne kawai kan Shi'a. In ka zo ka ce masa Shi'a musulmi ne ko kafirai ne, ba zai baka ansa ba. In ma ya baka ansa, ce maka zai musulmi ne. To ina abubuwa da yan uwa su da suke faruwa muke magana kansu, wasu suke ganin kamar muna masa hasada. Ba za mu me yake da shi za mu ka hasada? Shekara 20 da ta wuce, wa ya san Kabiru Gombe? Wa ya san shi shekara 20 ta wuce? Wace hasada za mu yi mashi? Wace hasada za mu ma Kabiru Gombe? Hasada sa manyan kaya ko hasada kuwa da hayaniya a wajen da'awa? Wace hasada za mu yi mashi? Wallahi muna son shi kamar yadda muke son sauran yan uwa, amma karkacewar ita ce muka ce ba daidai ba ce, kuma ka ta ƙoƙari akan mu lura da shi, mu ganar da shi wa'annan abubuwa din. To dole ne a gaya ma 'yan uwa hakikanin gaskiya. In ko mutanen nan uwa ɗaya uba ɗaya muke da su, wallahi sai mun faɗi. To wannan ɗauraya kenan. Wani lokacin insha Allah ta'ala, lokacin da kaddamar da wancan littafi, za ku ga abubuwan a fili insha Allah. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ko da kai ku watse ko kai ku yarda da mu. Mutanen nan ba fa ilimi ne ya daga su ba, kungiyanci ne ya daga su, ba ilimi ya daga su ba. Ba da ilimi suka karanta da al'umma ba, ba da ilimi suka gamsar da mutane suka yadda cewa shugabanni ba ne. Har ka cigaba ta mulki sai mu zo mu yi shiru. Yau a ce kuma wanda ya fi kowa fice a cikin ƙungiyar Izala shi da Kabiru Gombe, kuma ya fito har Kiristoci ma, ba wai ɗariƙu ba, Kiristoci ma, ka ce akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da su. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutunta su, ya girmama su, shi yasa sa aka hijira farko zuwa ƙasar Habasha. Tsakaninku da Allah, ga duk wanda ya karanta tarihi, ya karanta sira, zuwa Habasha alaƙa ce tsakanin Annabi da sarkin Habasha? Sannan dan zalunci da cin amana yake faɗin cewa sahabbai sun kira da Najashi zuwa ga musulunci, Najashi ya musulunta. Yake faɗin wannan gaba ɗaya. Ya zo ayan Qur'ani ya mummurɗe su, ya nuna Kiristoci suna son musulmi, mu ma musulmi muna son. Na ta tun abin nan watan 10 2020 nake ta biyar Balalau akan ya haɗa da Kabiru Gombe don mu tattauna wannan matsala. Tun da matsalar ta riga ta yaɗu, kowa ya ji ta, bai kamata a shiru kanta ba. Shugaba Balalau ya ƙi. Ƙarshe na ga dole ne in rubuta littafi in yi raddi kan wannan. Na rubuta littafi, na haɗa abubuwan da zan haɗa, na aje. Kusan wata 8 ba sake duba takardun ba. Rannan kwaram sai shugaban Izala na Gusau ko na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu na Allah Zurmi, ya aiko man da cewa za a yi wa'azi wannan masallaci, Kabiru Gombe zai zo yi wa'azi wannan masallaci. Na zuba ruwa ƙasa na sha, na ce to na samu damar da littafin nan in fito da shi kamin Kabiru Gombe ya zo. Na rubuta littafi, na sami suna da Sa'is a Sheikh Muhammad Kabiru Gombe alal Muslimin li da'awatihim ila taqribi ila wahdatil adyan. Kafin malam ya hito, cikin kwana 2 aka buga littafin. Malam Kabiru na ƙara wa'azi a nan, yana juyowa, ina nan tsaye, na miƙa mai littafin.
Ni shaida ne, malam.
Ya duba ya ga littafin. Na ce, to da Allah in ka karanta littafin ka neme ni mu zauna. Har yau, har Gombe na bi Kabiru Gombe, kuma aka dace yana Gomben, amma ƙi yadda mu haɗu akan wannan littafi. Ga malaman nan na Kano da wannan maja ta su ta 'yan ɗariku, wanda kuna ji Dr. Muslim har raddi ya mani da Kiristoci, kuma alaƙa mai kyau. Ya ce ya tafi Rum, ƙasar Rum, ya je Vatican, ya je ya ga abubuwan da suke yi, ya yi waye, ya je ya bi Kirista da Kiristoci. A nan ma na ɗaga waya na kira Balalau, ala gafata malam, na ji abin da Kabiru Gombe ya yi. Shi ma ke gaya man sirrin cewa ai kaji Rochas ne ya kawo mana ziyara, sai Malam Kabiru Gombe ya faɗi alaƙar da musulmi suke da ita da Kiristoci, shine ya nemi cewa magana ya kamata a fito da ita fili. Na ce wallahi ya ci amana, ya caccanza ayoyi, ya fasara su ba daidai ba, ya kawo abin da bai tabbata ba duk a cikin wannan jawabi nashi. Ba abin da Balalo ya ce mani sai ya ce ai Qur'ani ma yana yaban Kiristoci. Na ce mishi, gaba Balalo, na rantse da Allah, billahi alladhi la ilaha ghairu, ba inda Allah ya bi Kiristin Qur'ani. Duk Kiristocin da Allah ya magana kansu, waɗanda suka dawo suka musulunta ne, su ne Allah ke magana kansu. Muka dinga ja'in ja, da ya fahimci ba zai iya ja'in ja da ni ba a wannan lokaci, ya ce in bari zai haɗa da Kabiru Gombe. Haɗuwar da bata yiwu ba kenan. Bayan kullum ina damun shi da kiran shi da waya, in tura mashi da text, har ƙarshe ya ce mani, malam, ka fa dame ni, ayyukan da ke gabana sun fi wanda ke gabanka. Na ce eh, gaskiya ne. Ya ce to ni yanzu abin da zan gaya maka, za mu yi zama da kai, amma sai an haɗa ka da malamai da kake wa raddi. Za a haɗa ka da su Dr. Bashir Ali Umar, a haɗa ka da su Dr. Mansur, a haɗa ka da su Dr. Sani Rijiyar Lemu. Na ce ma indi mani shi ne nake wallahi. Sannan ku ji wa'azin da Kabiru Gombe ya yi a Kano bayan taron da aka yi a Abuja, ya zo yana mayan ma Ɗahiru Bauchi da raddi cewa don bai ansa gayyatar su ba, ko bai ansa goron gayyatar su na taron su na Abuja ba, to ya sani wanda suka fi shi sun ansa. Ya dinga faɗin shehunan ɗariƙa, ya ce har Isaka Rabi'u ya turo da wakilci. To wannan ɓangaren Izala kenan, 'yan uwa. Sannan a Mina ko a Arfa kowa ya gani, Kabiru Gombe ya gabatar Ɗahiru Bauchi, ya ce dattijo mai albarka. Zai gabatar shi ya jawabi, ya ce dattijo mai albarka. Dattijo da yake zagi a nan, yana cewa mai sa alkeba ba guga. Dattijon da yake la'ana, yake maganganu a kan shi, yau ga shi a Arfa don gwamnati ta haɗa su, ya dawo yana cewa dattijo mai albarka. Shi kenan malamai sai mu yi shiru ana sunna barna, don gudun kada a ce muna hasadan malamai ko a ce neman suna muke yi. Sannan ka dubi Malam Sani, ji tafsirin Malam Sani na Maiduguri, inda ya yi magana kan Salatul Fatihi, ya nuna aibin Salatul Fatihi. A ce yau an yi taro a masallacin Ahlus Sunna, Malam Sani na wurin, an buɗe taro da Salatul Fatihi, bai ce komi ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan duk yaran nan irin su Gadon Kaya da sauransu suna ta maganganu na saba sunna da saba maki da Ahlus Sunna, wa'anda malamai suna ganin Kano sun yi shiru. Malam Abdul Wahab mun yi da shi, na ce masa, Allah gafarta malam, illolinku sun bayyana karara. Duk majalisar da kuke da su a Kano, ni dai ban san wani majalisi da ake karanta da littafin aqida ko littafin tauhidi ba a Kano. Fuska da fuska na fuskanci Malam Abdul Wahab, tare da ƙaunar da nake masa da ƙaunar da yake mani, amma ta gaskiya ba ta keran kowa. Shi abin da kuke ɗin nan ba daidai ba ne. Sai ka ji wannan majalisi an sa Sunan Abi Dawuda, wancan majalisi an sa kaza, wancan, amma da ce littafi na sunna, littafi na aqida, littafi na tauhidi ba ku da shi a garin Kano. Mu dai ga abin da ya bayyana gare mu cikin fitattun malamai da ke da manyan majalis a Kano, ba mu san wani malami da ke karanta littafin tauhidi ko aqida ba, tare da yawan su da bukatuwar mutane gare su, ba ku karantar da su. Sai ce mana, Malam Sa'idu, muna karanta da akida ko da a babin sarki.
Ko tsarki za mu karanta da aƙida. Tsakanin ku da Allah, shaidar su da wannan. Ta irin wannan baya kirguwa. Ana neman da'awa ta sunna, a mata wani ado, a mata wata kwalliya da za ta dace da zamani da kuma dace da kowa, kuma kowa ma ya zo ya bi ta. Ai shiru kan wa'annan. Shugaban Shi'a wanda ya yada Shi'a, shugaban ƙungiyar Izala, ya ce wai a sako shi. Ko jawabin da mai girma gwamnan jihar Kaduna El-Rufa'i ya yi ya isa ya gamsar da duk mai hankali, ya gamsar da duk wani masanin shari'a, ya gamsar da duk wani mai hankali cewa barin Zakzaki haɗari ne ga ƙasa, haɗari ne kuma ga tsaron ƙasa. Husainiya wannan da suka kafa ba hilinsu ba ne, hilin gwamnati ne. Suka yi kama karya. Abin da ya faru ƙarshe na fitowa su yi fito na fito da sojojin Najeriya, shugaban ma sojojin Najeriya ya tabbatar cewa wannan mutane 'yan ta'adda ne. Sannan Najeriya ta fito ta faɗi ƙarara cewa ƙungiyar Zakzaki, wanda da suka yi amfani suka yaɗa Shi'a, wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda ce. Kowa ji wannan magana, amma ce shugaba Bala Lau ya fito ya ce a sako Zakzaki. Shi kan zama shiru kan wa'annan mutane ne ku zage mu, ko da kai ku watse, ko kai ku yarda da mu. Mutanen nan ba fa ilimi ne ya daga su ba, ƙungiyanci ne ya daga su, ba ilimi ya daga su ba. Ba da ilimi suka karanta da al'umma ba, ba da ilimi suka gamsar da mutane suka yadda cewa shugabanni ba ne. Har ka ci ta mulki, sai mu zo mu yi shiru.
Bai yiwa wallahi.
Yau a ce kuma wanda ya fi kowa fice a cikin ƙungiyar Izala shi da Kabiru Gombe, kuma ya fito har Kiristoci ma, ba wai ɗariƙu ba, Kiristoci ma, ka ce akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da su. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutunta su, ya girmama su, shi yasa sa aka hijira farko zuwa ƙasar Habasha. Tsakaninku da Allah, ga duk wanda ya karanta tarihi, ya karanta sira, zuwa Habasha alaƙa ce tsakanin Annabi da sarkin Habasha? Sannan dan zalunci da cin amana yake faɗin cewa sahabbai sun kira Najashi zuwa ga musulunci, Najashi ya musulunta. Yake faɗin wannan gaba ɗaya. Ya zo ayan Qur'ani ya mummurɗe su, ya nuna Kiristoci suna son musulmi, mu ma musulmi muna son. Na ta tun abin nan watan 10 2020 nake ta biyar Bala Lau akan ya haɗa da Kabiru Gombe don mu tattauna wannan matsala. Tun da matsalar ta riga ta yaɗu, kowa ya ji ta, bai kamata a shiru kanta ba. Shugaba Bala Lau ya ƙi. Ƙarshe na ga dole ne in rubuta littafi in yi raddi kan wannan. Na rubuta littafi, na haɗa abubuwan da zan haɗa, na aje. Kusan wata 8 ba sake duba takardun ba. Rannan kwaram sai shugaban Izala na Gusau ko na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Na Allah Zurmi, ya aiko man da cewa za a yi wa'azi wannan masallaci, Kabiru Gombe zai zo.